تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To bayan haka, kamar yadda aka ɗora mana bashi, aka ce mu ɗauki bashi game da wannan sura wacce ta gabata ta suratul A'ama, surar makaho ko suratul Abasa, za mu dubi abubuwa. Na farko, waɗansu abubuwa da suka shafi falalar surar, wai Allah surar gaba ɗaya ko kuma wata aya daga cikin wannan sura. Na biyu, tunda an kawo maganar makaho, menene fa'idar wanda makaho dai wanda baya gani ko? A dole in zai tafiya bara zai tafi, neman abincin zai tafi, aiki zai tafi, sai da ɗan jagora. To me fa'ida misali idan kana taimakawa makaho wajen samun biyan bukatarsa? Na kuma uku, kamar irin yadda mai gani Allah ya hore shi ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi kaza, ya yi aure, ya kaza kaza. To waɗannan hukunce-hukunce mene dangantaka su da makaho shi wanda baya gani? To waɗannan abubuwa dai haka za mu duba su haka a gurguje a taƙaice, sannan sai mu shiga sura ta gaba, suratul Takawiri. Da farko, kamar yadda muka faɗa, abin da ya shafi fallar ita wannan sura, na ɗaya shine man katabaha wa hamalaha ma'ahu fi safarihi lam yara fihi illa khairan. Wanda ya kasance ya rubuta ta, ita wannan sura ta A'ama, ya kuma riƙe ta a tare da shi, ba zai ga wani abu ba a tafiyarsa sai dai alkhairi. Kuma an rawaito wanda ya karanta ta za ta wato ba shi izuwa suturcewa al'aurarsa, wato wanda ya karanta ta zai samu suturtar al'aura. Wai Allah ya samu tufan da zai riƙa sakawa a koda yaushe ba tare da ya riƙa zama tsirara ba, ko kuma suturcewa al'aura daga dukkan wani abu wanda za a yi masa dariya ko wani abu wanda za a yi da shi. To haka dai lafazin hadisin ya zo: tu'addi li suturar aurati masa'an ila sabahi wa sabahan ila masa'i. In an karanta da safe, to har zuwa yamma zai zauna cikin sutura. In an karanta da yamma har zuwa safiya, mutum zai zauna cikin sutura ta Allah. Qala alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta surata Abasa zai zo a ranar tashin kiyama wajhuhu misl qamari, wato fuskarsa tankar wato wata, wato tana haske kenan. Tunda a can a ƙarshen surar kun san akwai fuskar kafiri za ta zama tarhaquha qatara, wato baki shi zai rufe ta, ga ƙura, ta nan za ka gane wannan kafiri ne.
To in za ka karanta wannan sura kana mumini, to kai ba za ka zo da irin wannan fuska ba a ranar tashin kiyama, za ka zo fuskar ka ne tana haske kamar wato wata. Idan kuma aka rubuta, ya kasance mutum ya riƙe wannan sura laya, dai mun sha yi muku bayani rubutun sha laya, in dai ayar Alkur'ani ce, akwai ittifaki ma na malaman mazhabobi cewa ya halatta. To Allah ta'ala zai amince mutum min kulli bagi, daga dukkan wani wato azzalimi. To sai kuma wa'yansu ayoyi da suke cikinta, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara. To wa'yannan ayoyi suna da cikin ayoyi guda 15 waɗanda aka ce Alƙur'ani ko kuma ƙur'anai a wani gari an yi gobara irin ta gama garin nan duk ta ƙone ƙur'anai masu yawan gaske, amma kowane ƙur'ani aka duba sai a ga waɗannan ayoyi guda 15 su ba su ƙone ba. To kamar irin yadda malamai suka fitar a cikin hadisansu ko kuma a cikin littattafansu, za mu dubi Muzhibul Khawf na Ma'ul Ainain, Muzhibul Khawf ko za mu ga cewa inda ya kawo wannan magana a shafi 97 zuwa 99. Ina jin ma muna da shi, Muzhibul Khawf, wanda ya hada da wannan ayar a ciki ko 90 da nawa ce, 97 ko? To ayoyin suna da falala ƙwarai da gaske. Su ne ke cewa mun ma taɓa na jin rubuta su a takarda ko? Ina jin an taɓa rubuta, yau ga suna an taɓa rubuta su. Wato aya ta farko, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ta biyu, shahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwal azizul hakim, zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in fa anna tufakun. Da kuma wala wannan qur'anin surat bihil jibalu aw qutiyat bihil ardu a suratul ra'd. Da kuma wato ita ce aya ta 31. Akwai kuma inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akwai alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai bal hum fi labsin min khalqin jadid. Da kuma huwa ma'akum aina ma kuntum wallahi ma ta'malu basir, ita ma tana ciki. Yau wato shine wannan gaba ɗaya aya ɗaya ce, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahi ma ta'malu malamun basir, a cikin farkon suratul hadidi. Sannan akwai inna la qawiyyun aziz, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna la balighun amra qad ja'ala li kulli shay'in qadara. Sai kuma wa hada bima ladaihim wa asa kulla shay'in adada. Sai rabbul mashariqi wal maghribi la ilaha illa fatakil wakila. Sai kuma ta cikin suratu wato al-insan ko kuma ta suratu mursalati, la yatakallamuna, wacce dai muka wuce na ba'i kenan ko, la yatakallamuna illa man azana lahu rahman wa qala sawaba. To sai kun wannan da take cikin wannan sura da muke ciki a yanzu, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqa fa qaddara. Ta ƙarshe a kuma surar gaba take, ita ce zai quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Akan ƙara da la hawla wala quwwata illa billahi al azim da kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. To tana da fa'idoji su wayannan ayoyi, su ne kowane qur'ani bayan da aka yi wannan gobara da aka zo aka duba sai aka cewa su wayannan ayoyi ba su ƙone ba. Shi shehu yake cewa wanda ya karanta wayannan ayoyi a cikin halin tafiyarsa zai dawo zuwa iyalansa, ko da kuwa tsakaninsa da shi da iyalan nasu nisansa ya kai kowane irin nisa. Har ma wani yana ganin cewa ko da ajalinsa wato ya ƙare a can wajen tafiyar, na ga wannan a rubuce da dama. To Allah ta'ala zai ba shi aran ran da zai je dawo gida. To kuma idan kuma ya kasance ya hau kan abin hawansa, Allah zai taimaka har ya dawo inda yake cikin ikon Allah. Shi kansa yake cewa shi wannan malamin shi kansa ya jarraba ya kuma tabbatar da abin nan haka yake, shine ya kawo su. To sannan kuma yake cewa wanda ya karanta waɗannan ayoyi wa huwa khaifun amanahu Allah, amanahu Allah, wanda ya karanta yana cikin jin tsoro, Allah zai amintar da shi.
Ko kuma yana neman buƙata, Allah zai biya masa wannan buƙatar. Ko matafiyi ne, Allah zai dawo da shi ila baladihi walau kana bainahu wa baina baladi 500 am, ko da tsakanin garin nasu da inda ya tafi din tafiyar shekara 500 ne. Wa in kana hararat wafatu, ko da mutuwarsa ma ta zo, akkara Allah ta'ala ajalahu ila an ya'uda ila ahli. Ashe ma ga mashi Allah zai jinkirta ajalin nasa har sai ya dawo wajen iyalinsa da kuma gidansa. To akwai malamin nan mai Fatahil Majid, na taɓa karantawa, yana cewa wannan fihi nazaru, kamar yana ganin cewa idan ai ajali ya zo kawai babu wani. Wani malamin ya musa, amma shi shi kaɗai kawai na ga ya abin nan nan musa. Amma kada mu manta cewa inna ajalla idza ja'a la yuwakkar lakum ta'lamuna, wato ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirtawa. Idan ya zo aka ce, amma kafin ya zo yu'akkiru ma sha'a wa yu'ajjilu ma sha'a. Kafin ya zo kana iya roƙonsa ko ya jinkirta ko ya ƙara ko ya rage, amma in ya zo ne baya, ba a ƙarawa, ba a ragewa. Iza ɗin nan zarfiya ce. To saboda haka idan ya kasance sanda ka karanta wannan ajalinka bai zo ɗin ba, to in aka bi maganar malamai ta wannan kuma, sannan ai mun sha gani a hadisai, a maganganu, a littattafai, waɗanda za a gaya musu ma rana kaza za ka mutu, amma kuma ya koma ga Allah a fasa, a ce an ƙara maka shekara kaza, ko ana samun wannan. Kuma sannan a hadisai ingantattu suna cewa a babu abin da yake ƙara albarka wato kamar wato sada zumunci. Ba abin kuma har yanzu da yake ƙara tsawon rai kaman wato, ba abin da yake ƙara albarka kaman biyayya, babu abin da yake ƙara tsawon rai kaman wato a sada zumunci. Mutum zai kasance saura kwana 3 kila ya mutu, amma ya yi wani irin sada zumunci kawai sai a ƙara zero ya zama shekara 30. Amma mai yiwuwa ko mutum zai zama saura shekara 30 ya mutu, ya ƙi sada zumunci, sai a ɗauke ziran sai ya zama shekara 3. Duk wannan da ya zo a cikin hadisi, ya zo a cikin maganganun malamai. Ashe ba mamaki idan ya kasance an sami irin wannan ɗin. To sannan kuma ya ce wayarwa anna kasiran min al-musabi hurika illa hadhihi al-ayati. An rawaito cewa da yawa wato qur'ani suka kokkone sai dai waɗannan ayoyi. Wujidat min kulli musahafin lam taharik. Aka samu a cikin kowane qur'ani aka samu cewa bata ƙone ba. Wa hiya tahfazu ar-ruha wal mala min al-jinni wal insi. Wayannan ayoyi da izinin Allah sukan kiyaye rai da dukiya da sharrin aljanu da sharrin mutane. Wala yaqru minha fil baiti shay'un min al-hasharati. Babu wani abu da zai kusanci, babu daga wani kwari da za su kusanci cikin gida macuta. Wa in kutibat wa wudi'at fil mali hufiza. Idan kuma aka rubuta aka sa cikin dukiya, Allah zai kiyaye wannan dukiyar. Wa in ju'ilat fi ta'amin hufiza min sus. Idan kuma a abinci ne kaman gero ne ko dawa, wajen irin wajen ajiya ko a rumbu ko a cikin buhu, to wannan abincin Allah zai kiyaye daga tsutsa, daga kwari. Wa iza suhibat fi safari kanat lissalama. Idan ya kasance kuma mutum ya aboce ta a halin tafiya, zai kasance cikin aminci. Tafiyan nan fi kulli barrin aw bahar, ko a kogi ne ko kuma a sarari ne ko a tudu. Wa hiya min azkari sabahi wal masa. Malamai suka ce wannan ayoyi suna daga cikin wurdin safe da yamma. Waɗansu sukan ɗauke su zama tankar wato wurdi a gare su na safe da yamma. To saboda haka abin da ya sa muka kawo wannan shine saboda zamantowa akwai wannan aya ta cikin wannan suratul A'ama daga cikin ayoyi waɗanda ba su ƙone ba sanda Ƙur'an nan suka ƙone. Waɗanne ayoyi ne? Shine min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. To gashi nan ina fata an fahimta ko? To dangane da falalar shi wanda ya zama yana misali Jagoran makaho, kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal, ina jin shine hadisi na 43136, hadisi ne na Anas, yake cewa man qada a'ama 40 zira'an, wanda ya ja jagorar makaho kamu 40, kana lahu ka itiki raqaba, ya zama kamar ya yanta bawa. Wani hadisin kuma yana cewa man qada a'ama 40 khatawa, wanda ya yi wa makaho jagora taƙa 40, lam tamussa wajhahu annaru, wato wuta ba za ta shafi fuskarsa ba. Ibn Najjar an Nu'aym bin Salim an Anas, shi ma wannan Ibn Najjar daga Nu'aym dan Salim daga Anas dan Malik, juz'i na 19, hadisi na 43135 a cikin Kanzul Ummal, shafi na 791. Wani hadisin kuma yana cewa man qada a'ama 40 zira'an aw 50 zira'an, wanda yayi wa makaho jagora ko dai kamu 40 ko kamu 50, kutiba lahu ka itiki raqaba, za a rubuta masa kaman ya yanta bawa ne. Ibn Mani daga Anas shi ma, shi kuma juz'i na 15 shine hadisi na 43137. Wani hadisin yana cewa man qada a'ama hatta ya balaghu ma'amanahu, wanda ya jagoran makaho, kaga ne ko zai fada ya doshi rami ko ya doshi kaya ko wani abu dai, ka kama shi har ka isar da shi inda ya samu kansa, wato ya samu lafiya, ya samu aminci. Kaga wannan ba a faɗi ko da taƙa nawa ba ne, ko da taƙa biyu ne, ko da uku ne. Shi kuma ya ce gafarallahu lahu 40 kabira, Allah zai gafarta masa manya-manyan zunubai guda 40. Daga cikin waɗannan manya-manyan zunuban guda 40, guda huɗu daga cikinsu kuma duk wanda ya aikata wuta ta wajaba gare shi, amma sai Allah sai ya gafarta masu. Shi kuma wannan hadisi na Tabarani da wanda ya samo daga Ibn Abbas, juz'i na 15, hadisi na 43100 da wato 38. To wannan yana daga cikin falalar hadisan, suna da yawa na falalar wato taimaka makaho. Abin da ya samu kawo nan saboda surar makaho aka ce. To idan muka dubi da makaho, an ce al'ama, me fassarar al'ama? Wato dai an dai san dai wato wa'in suna cewa al'ama kaman ɓoyewa da rufewa, kaman idansa ya rufe ko kuma a'a ya bata, alal misali a wata fassarar. To sai mu duba mu ga cewa to idan makaho shi ma zai sallah, a game da ruwa yaya zai yi? To aka ce kaman yadda dai mai ido yake, kai ma an ce ka yi alwala da ruwa mai tsafta, haka shi ma makaho ya yi alwala da ruwa mai tsafta. In ya kasa ganewa, don saboda zai iya sansanawa, zai iya tabawa, har in ya kasance in ya kasa fahimta, to yana iya neman taimako ga wani wanda ya yarda da shi, baligi mai hankali, ya tabbatar da wannan ruwa mai tsafta ne ko ba mai tsafta ba ne. Wannan shine abin da yake a mazhabar Malikiya. Wajen kuma alƙibla, shi kamar yadda kai ma ake neman kai mai ido kai ka daidaici alƙibla kai sallah, to shi ma makaho haka ne. To idan ya kasance makaho ya kuskure a cikin wato fuskantar alƙibla, to sai ya fuskanci, a sai ya juya tun bai gama sallar ba. Idan ya juya ya fuskanci alƙiblar, to shikenan sai ya cika sallar kawai. Amma in ya zama sai da ya gama sallar, in ya zama sai da ya gama sallar, to shikenan, to sai dai ya sake. Kuma walahu an yuqallida al-basira al-mukallaf al-aqil, a wajen fuskantar alƙibla zai iya koyi da wanda ya kasance mai ido mai hankali. Wannan ra'ayi na Malikiya. A ra'ayin Shafi'iya kuwa cewa a Hanafiya kawai in dai har makaho ne kawai sai ya ƙoƙari, amma ba a kallafa mace sai ya shafi jikin bango ijishin nan shine daidai alƙibla ko kuwa.
Abin da bai gane ba yana iya tambaya. Idan ya kasance ya san ai masallacin nan kofarsa tana duban yamma ne, shikenan kawai sai ita kawai turan-turan kawai daga yamman, ko kuma in ya san tana duban kudu, in dai ya san inda ƙofar masallaci take duba, shikenan kawai sai a ƙyale shi da ijtihadin sa kamar yadda mai ido yake. So akwai mazhabobi dai na akwai ra'ayin mazhabobi da yawa kan irin wannan, sai dai mu bari saboda kada mu tsawaita. Hakan nan ma wajen lokacin sallah, shi ma sai ya yi ƙoƙari wajen sanin yaushe ne lokacin sallar asuba ko azhar, duk dai lokacin sallar nan. Abin da bai iya ba yana iya yin takalidi, wato da mai ido ya nuna masa ina ne daidai alƙibla take ko kuma wanne ne lokacin sallah. Wajen kiran sallah kuma, a Malikawa sun ce ya halatta makaho yi kiran sallah, amma fa ya kasance koyi kila wani ladani ya ji mai ido wanda ya kiran sallah, ko kuma ya lura da waɗansu irin yanayi ko na carar zakara da sauran irin wannan dai ya saba. In ba haka ba kuwa to lallai sai dai ya riƙa tambaya. Mun sani cewa akwai hadisi wanda yake nuna mana cewa akwai Abdullahi bin Ummu Maktum wanda aka saukar da wannan sura saboda shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Bilal yi kiran sallah to kawai sai ku yi ta cin abinci ku sha, kamar wato lokacin azumi kenan. Amma idan Abdullahi bin Ummu Maktum wannan makahon ne yayi kiran sallah to shikenan kada wanda ya ƙara cin abinci. To amma an ce shi Abdullahi bin Ummu Maktum yakan tambayi masu ido ne yaya alfijir ya huɗu, in sun gaya mar kawai sai kira sallah. Wanda ya kasance da shi wannan makaho da mai idon nan duk darajar su ɗaya ne. To amma duk da haka makahon zai iya yin limanci, amma fa a kilafil aula. Waɗansu suka ce a'a, mai idon shi ne ya fi wato limanci, saboda shi makaho mai yawa ba zai riƙa kulawa da sha'anin wato ƙazanta ba ko sha'anin dauɗa ko kuma abin da ke wato kamar najasa ba. Kila za a samu wata najasa bai gani ba, ko a rigarsa ko a jikinsa bai sani ba, ko a inda zai zauna. Makaho kaga zai gani. Wani suka ce a'a, ala kulli halin makaho ilimanci ya fi, ba don komai ba saboda ai ya fi tsayawa in su, tunda shi ba wani abu da zai shagaltar da yana kallace kallace. Saboda haka manganu ne. A wani suka ce a duk ɗaya kawai suke. Duk wannan fa saɓanin duka yana cikin mazhabar Malikiya ne. To sallar juma'a fa, shi ma sallar juma'a a Malikiya an ce tajibu alaihi idza kana lahu qa'idan, in yana da mai jamar jagora ko kuma shi da kansa zai iya zuwa, dan jagoran nan ko da biyansa zai yi to sai ya tafi idan yana da abin da zai biya, ba zai sha wahala ba wajen biya din. Saboda mai? Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljuma'a ala man sami an-nida'a, juma'a ta wajaba ga dukkan wanda ya ji kiran sallah. To aikin hajji fa, Malikiya sun ce aikin hajji makaho zai iya zuwa aikin hajji idan yana da ɗan jagora, ko da ko zai biya shi ne wato isufurce shi. Amma makauniya makaruhi ne ta tafi wato aikin hajji ko da akwai ɗan jagora ɗin, ko da za ta iya tafiya da ƙafarta ma, an ce makaruhi ne. Amma su Zahiriya sun ce a'a, ba wani bambanci tsakanin makaho da ba wanda ba makaho ba a wajen aikin hajji, kawai iko ake, abin da Allah ya ce man sada ilaihi sabila kawai, ba a ce sai mai ido ba. Za ka ce to ai Allah ai ya ce laisa alal a'ama harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Suka ce wannan aya ta sauka ne a abin da ya shafi aikin hajji, shine aka ce an ɗauke wa makaho da gurgu da kuma wanda ya kasance marar lafiya. Abin da ya shafi saye da sayarwa fa, a Malikawa suka ce ya halatta makaho ya yi ciniki saye da sayarwa ya kuma dogara akan Hakan nan makaho zai iya ba da shaida a dukkan abin da ya kasance ake iya jinsa, ike iya jinsa, ko ike taɓa shi, ko ike shafa shi. Waɗansu ma suna ganin cewa ai zai iya ba da shaida akan komai, saboda Allah ta'ala ai cewa ya wasu shahidu shahidai min rijalikum, wato ku shaidar da mutane guda, shaidu guda biyu daga mazajenku. Makaho kwa iya daga ciki. To, saboda haka yankan makaho fa da farautarsa, wani sun ce ya halatta a ci yankan makaho, wani sun ce an ƙi yankan makaho, amma in yanka sai a ci. Wannan ɗin wato ba wai ƙi ne aka yi na haramci ba, karaha tanzihin ne kawai. Amma abin da ya shafi farauta ko da kare ko da wani wata dabba wacce zai saki, to wannan sun hana. To, makaho zai iya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya zama alƙali da sauransu? Malikiya sun ce ai yajibu an yakuna alhakimu za basarin wa kalamin wa sam'in. Wajibi ne wanda zai kasance hakim ko gwamna ko shugaban ƙasa ya zama cewa mai ido ne, kuma yana magana yana ji. Amma idan har ya kasance har sai da ya yanke hukunce-hukunce yana alkali, to dai ba za a ware hukuncinsa ba. Amma ya halatta wato ya zama wato mai ba da fatawa. To abin da ya shafi reno fa, ya kasance a aure ya mutu kuma ga yaro a tsakani, ya zama uwar wannan yaron kila makauniya ce, ko kuma wacce take a kusa, ko kuma renon ya ayyana a wajen shi uban, ya zama shi makaho ne renon wannan yaro. Wayan sun ce ba zai yi reno, makanta tana daga cikin tawaya. To rubutu da na yi a game da digiri na uku, na faɗaɗa wannan magana a inda har na kawo irin su gafiya makauniya ce, amma kun ga nan 'ya'yanta kullum tana ta renon su. Akwai dai dabbobi waɗanda na kawo misalansu, waɗanda Allah ta'ala ya ba su 'ya'yan kuma ya san makafi ne, amma kuma suna renon 'ya'yansu. Kuma mun sha gani haka, ganin ido hakan nan ga makafi nan da 'ya'yan suna renon suna zama mutanen kirki. To kuma sannan aka samu wa'yansu, an ce akwai wani ƙadi qudat, wato alƙalin alƙalai na Humat, ya ce bi annal a'ma laysa bi qadihin, bi annal a'ma laysa bi qa'idin fil hadana. Makanta bai wato bai kamata zama suka ce ga reno ba. Hakan nan makaho zai iya, to makaho da yaƙi fa, aka ce yaƙi ya faɗi akan makaho saboda me? Saboda waccan aya wacce muka gabatar. Sannan kuma makaho zai iya ba da jizya misali, idan ya kasance shi ba musulmi ba ne. Wayan sun ce eh zai bayar, kamar Shafi'iya kenan. Hanabila sun ce la jizyata alal a'ma, da makaho ba zai ba da jizya ba. To kisasi fa, aka ce to shikenan, idan mai lafiya ya kashe makaho, shi ma sai a kashe shi. Haka nan idan makaho ya kashe mai lafiya. Amma idan ya kasance aka cire masa wannan idon da baya gani, to ba za a cire kuma idon mai lafiya ba. To akwai dai magana da yawa gaske, kamar a ce a auren makaho, layya ko kuma kafara, ba za a yi kafara da bawa makaho ba ko baiwa makauniya ba. Haka nan layya ba za a yi da dabba makauniya ba, alal misali. Sannan kuma abin da ya shafi lokaci na sallah ko kuma lokaci haka na waɗansu abu, kamar dai a ce wato kamar a ce ganin wata ɗin nan, to shi ma yaya makaho shi ma sai ya gani? Aka ce nan ma sai dai yi taƙalidi. To ya makaho zai yi wankan gawa? Aka ce eh, ya halatta, lakin albasiru aula. Ya halatta makaho yi wankan gawa, amma mai gani shi ya fi cancanta idan akwai shi. Sannan kuma makaho zai iya ruwayar hadisi ko karatun Ƙur'ani hakan nan? To irin waɗannan. Aka ce eh, zai yi. Abin da ya shafi kuma hadisi, in dai akwai takarda rubutacciya wacce aka samo daga wajensa ba kuskure, to ya Ya halatta a karɓi ruwayarsa. Shi ma makaho haramun ne iji muryar mace, wato ajanabiya, aka ce shi ma bai halatta ba, don saboda muryar al'aura ce, kuma bai halatta ga mace ita kuma ta dubi makaho ba, saboda dukkan dai hanin dai gaba ɗaya da makaho da wanda ba ai duk an hana ta kallace su duka, wato irin wannan a gani ko. Sannan kuma aure fa, ya halatta makaho yi aure, dan ka san komai fa sai an yi masa hukunci tukunna. Duk abin da ke gani ɗin nan wato sai shari'a ta bi dalla dalla, shin abu kaza meye matsayin sa, sai an yi zan shi. To ya halatta makaho wato itaki matarsa, to ya zai ya kula da muryarta, don ba a sa sai ke sai je ya abin tun da baya gani itaki wata. To saboda haka zai dogara akan muryarta ya riƙa saduwa wato da matarsa. To ga sun dai akwai da hukunce hukunce waɗanda dai su ne wanda muka dan samu game da abin da ya shafi makaho. Abin da sa ba ma san tsawaita kowace kalma mu gana duk za mu iya mu faɗaɗa ta haka din. To sai mu karanta mu ji. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، وعلمت نفس
ما أحضرت. To waɗannan ayoyi da muke ganin guda 14 a dunkule suna yin bayani ne akan ahawali alkiyamati, ko kuma ahawali kina wa ahawaliha, halulluka na alkiyama da kuma abubuwan tsoronta. Waɗancan surori waɗanda suka gabata, wannan zi'ati da ita wato suratul a'ama wacce muka gama, za mu ƙarshen su. Wannan ta ce fa'iza ja'at tsamatul kubra ko a tsamatul kubra, wannan ta ce asaqa. Duka suna nufin tashin kiyama idan ta zo ga abin da za a yi. Wannan kuma sura ita kuma tana bayanin alamomin ne da wannan sura da izar sama'un fadarat da izar sama'un shaqqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake so ya ga wato tashin alkiyama a zahiri yadda yake, to ya karanta waɗannan surori guda uku. Iza shamsu kuwirat, iza sama'un fadarat, iza sama'un shaqqat. Su za su nuna maka tashin alkiyama a sarari. Saboda haka wannan sura, waccan sura ta Abasa dai kamar yadda muka faɗa tana da ayoyi, ban sani ko mun faɗa kamar guda 41 ko, da kuma kalmomi 130 da kuma harafai guda 533. Ita ko wannan tana da ayoyi ina jin sun kai 20 ko, da kuma kalmomi 104 da kuma harafai guda 530. To kuma surar tana da dangantaka da waccan. An kira ta da wannan suna ne wato kuwirat saboda a takawiri, saboda a farkon sura ta ce iza shamsu kuwirat. A lokacin da rana kuwirat, wato aka nannaɗe ta, kamar yadda na naɗa wannan rauni haka za a naɗe rana. Ana naɗewa to zancen kuma hasken babu, a jefar ta kawai. Da ranar da wata da taurarin nan da dura duk a naɗe su gaba ɗaya a watsar kawai, shikenan kai babu sauran haske. Wani lokacin kuma a ce a za a hura su zama wuta don su ƙara zafin wutar jahim, wutar jahannama.
To, saboda haka, kamar yadda na gaya muku cewa ita wannan sura, sura ce wacce i kasance ga irin yadda take. Sura ce yadda na gaya muku, kuma ta ƙunshi abubuwa da yawan gaske, kamar yadda surorin Makka dama suka gada, wato shine su yi magana game da abin da ya shafi aƙida da kuma tabbatarwa da tauhidi, da game da sha'anin ranar tashin kiyama da irin haluka na canje-canjen abubuwan da za a shiga, na azaba ne, na firgita ne, na jin daɗin ne, da kuma tabbatarwa cewa hakika Qur'ani saukakke ne daga Allah. Haka wannan sura ita take wato tabbatarwa. Shine kuma ta fara da maganar abubuwan tsoro na ranar tashin kiyama da abin da zai wato abuce ta na canje-canje, wato baƙi na abin mamaki, wanda za a ga irin yadda abubuwan da duk ka saba gani ɗin nan, su watan nan, su taurarin nan ne, su duwar watsin nan ne, duk sun canza kuma gaba ɗaya. Da kai kanka za ga cewa abubuwan na kai ma sun canza. Da ana cikin a haske, a koma duhu. Akwai dai misali za mu ɗauka mu abubuwa ne guda 12, shida kafin tashin alkiyama, shida kuma za su nuna maka ba za su faru ba sai lokacin tashin kiyama din. Su ne abubuwan da waɗannan ayoyi wato suke bayani. Saboda haka idan mun koma ga fassara shine iza shamsu kuwirat, wato yayin da wato ya zama a shamsu rana kuwirat, wato to aka naɗe ta, aka gusar da haskenta. Wa idan nujumun kadar, a yayin kuma da taurari su kuma suka farfado a ƙasa, su ma aka shafe rauninsu. Jawabin yana can gaba, shine alimat. To idan duk wannan, idan aka yi kaza, idan kaza ya faru, idan kaza, to me ƙarshen? To yana can gaba za ka same shi. To sannan kuma wa izal jibalu suyirat, a yayin da duwar watsi suyirat, aka tafiyar da su, ya zama babu su, aka rididdiga su suka zama kaman atafa. To wa iza ko albiharu ko wa izal isharu, a yayin da wato raƙuma, taguwoyi mata waɗanda suke da ciki, cikin nasu har ya kai kamar wata goma goma, wanda waɗannan raƙumar da cikinta ya kai wata 10 ta fi daraja, wato mai ita, wato balarabe ya fi alfahari, ya fi ji da ita, amma uɗilar aka yi banza da ita a wannan ran saboda ganin bala'i. Kamar ka ce yanzu lokacin da za a yi banza da motoci ko da nerori ko da jiragen sama, kana ganin jirgin ka amma sai kai ka bashi. To wa izal wuhushu hushirat, a yayin da dabbobi hushirat aka taro su, ga waɗanda suke ganin cewa dabbobi su ma za a tara su a yi musu hisabi, wannan ce ayar su, a yayin da su ma dabbobi duk aka tattaro su. Wa izal biharu sujirat, a yayin da albiharu koguna, wato idan ce albiharu ana nan teku, manya-manyan kogunan nan wato sujirat aka wato hura, wato suka koma suka zama wato wuta. Ai uqidat fasaran naran tahtariqu bil barkani wal zalzal, da irin wato abin nan barkan, aman wuta. Wa idan nufusu zuwujat, a yayin da kuma annufus zukata su kuma zuwujat aka hada su da rayukansu, wato da jikinsu. Duk rayin nan kuma a ranar da aka ce rai ya koma jikinsa. Wa izal mau'udatu su'ilat, a yayin da yara mata waɗanda aka binne su da ransu aka tambaye su, aka ce bi ayyi zambin qutilat, wanne zunubin ne, bi ayyi zambin, da wanne zunubin ne qutilat aka kashe su, wato ma'ana aka binne su. Wannan saboda haka ake yi a lokacin jahiliya. To an kawo wannan ne tabakitan liqatiliha, ga wanda ya kashe yarinya wai dan saboda mace ce, wai yana jin tsoron kar daga baya ya gamu da abin kunya ko ya binne ta, kamar irin yadda Allah ta'ala ya sa wato suma wato yake urta, wato yake sa a suma na nasara su kuka, a anta qulta linnasi, kai kake cewa da mutane wa ummiya ilahaini ko kuma ittakhizuni Wa ummi ilahaini min duna, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 116. To amsar bi ayi zambin qutilat, ana tambayar ki ke wai wanne laifin kika yi ne aka kashe ki? An san dai amsa za ce qutiltu bila zambin, an kashe ni ba tare da wani zunubi ba. To wannan yana nuna cewa ba a san sanda za a yi tashin kiyaman nan ba. Allah bai bayyana ranar ba, bai bayyana lokacin ba, amma in ka ji irin waɗannan abubuwa sau to ka tabbatar fa ta zo. Wa iza sufa, a yayin da as-suhuf, takaddu waɗanda aka baiwa mutane, nushirat, a sanda mutum ya mutu sai a naɗe su, a ranar tahin kiyama kuma sai a buɗe masu. To a sanda aka buɗe mana waɗannan takaddu, wa iza sama, a yayin da a sama wa sama kushidat, aka yaye ta, ya zama kalma ba sama, an yaye. Yawma tubaddal ardu ghayra al was samawat, a ran da za a canza sama da ƙasa din. Wa barul lahi wahid al qahar. To wa idal jahim, a yayin da wuta su'irat, aka hura ta, ta yi wata huruwa mai tsananin gaske. Wa idal jannatu, a yayin da aljanna ita kuma uzlifat, aka kusanto da ita. To duk wannan amsar menene? Sai Allah ya ba da ce alifan nafsin ma ahrar. A yayin nan ne kowane rai zai san amsar, ko kuma zai san abin da wato ya tanadar, ko kuma zai san makomarsa, zai san abin da ya aikata a duniya, zai san kuma sakamakonsa. To wannan shine amsar. Saboda haka za mu ga cewa akwai abubuwa guda shida na farko da suke nuna alamun tashin kiyama. Akwai guda shida kuma wanda suke nuna cewa sai tashin kiyamar ya faru. Idan shamsu kuwirat, idan nujumun kadarat, idan jibalu suyirat, idan ishar utila, idan wushu hushirat, idan bihar sujirat, idan nuzujat, idan maw'udatu su'ulat, bi ayyi dhanbin qutilat. To wa'annan duka a idan maw'udatu nan daga nan abin da ya gaba shi kuma yana nuna cewa sai a lahira. Izal ma'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, izal suhu nushirat, izal sama'u kushitat, izal jahimu su'irat, izal jannatu uzlifat. Duk wannan sai a lahira, sai tashin kiyaman ya tabbata tukunna. To saboda duk waɗannan akwai ayoyi da suke tabbatarwa da wannan mai yawa a zuwa gaba saboda lokaci. Alal misali, akwai tafsirinsu ya zo a wayansu ayoyi, a wayansu surori a cikin Alkur'ani. Izal kawakibun tasarar yana daga cikin yayin da ainihin taurari ya kasance aka fitar da su daga inda suke, aka watsar da su, intasarat. Da kuma irin kaman aya wasiyatul jibal ko wasiratul jibalu fakanat saraba, irin waɗannan, ko kuma wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda bariza. To irin waɗannan duka duka suna cikin irin ayoyin. Ina ganin saboda asala ko to in fasara ne dai a gurguje a gurguje, ina fata an fahimta. Ba ko wasu ƙarin bayani a yi daga baya don mai maza ne mu abin nan. Na'am. To.
Za a yaye sama.
Iza sama'u kushidat.
Idan aka yaye ɗin, mutum ya ɗaga kansa, me zai gani idan an yaye sama?
Idan aka yaye, babu abin da zai gani ne. To idan sama kushidat, haka Allah ya faɗa, yayin da sama ya zama kushidat, aka yaye, kamar yadda ka yaye yanzu, in ka yaye rufin wannan masallaci, me za a ai kaga ba za a ga ko? To haka malamai suka kwatanta, haka za a yi wa sama, a yaye ta kawai babu. Na'am.
Sai sannan 'yan unguwa ne dai sun rubuto su suna cewa, "Assalamu alaikum zuwa ga malam, an gaisuwa da fatan kana lafiya. Dalilin rubuto wannan wasiƙa shine domin mu maƙotanka waɗanda muke nan bayan masallacinka. Wallahi malam, a duk ranar Juma'a, ranar da ake yin zikirin nan na Anfas, saboda lasifikar masallacin da ake buɗe ta domin ƙarar da
Shi ya zikiri dai a fili da asirce kowanne Allah ta'ala ya yi umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni su. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ganewa da an tashi daga sallah sai ta hanyar jin ɗaukaka zikiri. To amma musulunci a koda yaushe yakan gwaggwada abubuwa ne. In ya zama cewa mutanen nan cewa suna damuwa, to ai sai mu shawarci su masu zikiri din a san yadda za a yi. Ni kai na sha yin magana akan cewar a daina tsawaita ya kai haccan dare ɗin nan, ba don komai ba saboda makwabta, wani yana da waɗansu abubuwan da zai yi, wani yana so ya kwanta maza maza yau yanzu nan kuma ya tafi wajen aikinsa ko wata tafiya da zai yi. Shi sa nakan ce a kar a riƙa tsawaitawa, an yi ko da rabin awa ne ai ya isa, balle sai an ta tsawaitawa ba. To saboda haka insha Allah za mu zauna mu shawarta yaya ya kamata a riƙa yi ko insha Allah. A ko da sallah ce wannan, sallah ta farilla ma wannan idan za ka yi ta wacce aka ce ka bayyana karatunta, idan akwai wani a kusa da kai wanda za ka jamar tashawishi ko ya kasa yin nafilarsa a nutse, ko ya kasa karatun Ƙur'ani a nutse, ko ya kasa wurdinsa a nutse, an ce an ɗauke maka ɗaga murya ɗin, ka yi a hankali. Ko da sallar ce da aka ce a ɗaga murya. To saboda haka a lura da wannan. Ina fata an fahimta ko? Za a iya yi haka nan, wato irin yadda wato ba za a ɗaga murya da za ta damu mutane ba, saboda lasifikokin ai suna da ƙara da yawa, a rage mana ko kuma a yi su kawai iyakacin inda dai sai a nan gida sai kusa nan kawai za a ji, amma wanda yake da nesa ko kuma irin yadda ƙarar da ba ta da yawa, ya kamata ku riƙa sasantawa ko? Eh, to ai kaga ba ma yin abin nan, ai kaga ana yin zikirin juma'a ko, amma kaga ai da yake mu ne muke ba a sa wasan sa. An yi shekaru ba ka ji wazifa ba, ba ka ji ƙarar zikirin juma'a ba, kuma a kullum ana yi, sai dai in ka shigo masallacin ka ji. Wannan shekaru wayanda da suke zikiri ko wannan a tare muke da su, wayansu kuma a wani gurin suke, to da kawai zuwa suke yi su zo sai dai kawai a ji suna yi. Amma wannan ku da yake mu muke zama muke da control akan abin, raba da ka ji ka zo nan ko da la'asar ranar juma'a sanda ake ka ji cewa ana zikiri, ai ina jin an daɗe. To daga wannan ai kaga su ma sun ce sai ran juma'a, ran juma'a da daddare ne fa, ba wai sanda ake zikirin juma'a ba ne. Amma in ka shiga gari sanda ake zikirin juma'a ko ina za ka ji ana ta da lasifika ko kowa da kiwon dai da ya karɓe shi. Amma dai za mu, ina fatan suna nan waɗansu a ciki, kuma za a duba a gyara yawa.
Assalamu alaikum. Zuwa ga malam, da fatan malam ya a dalilin tunani ko kuma hira da wata mace. Na biyu, menene hukuncin azumin wanda ya yi haɓo kuma ya yi kaki ya ga jini a cikin kakin? Na uku, malam, idan mutum ya yi sajjada kabali ko ba shin sai ya ƙara yin tahiya? Na huɗu, menene matsayin sallar da mutum ya yi kabali a maimakon ba'adi ko kuma ba'adi a maimakon kabali? Na biyar, shin ya halatta mutum ya yi fitsari a tsaye idan har ya tabbatar cewa ba zai taɓa shi ba? Na shida, malam, yaya matsayin buruji yake?
Menene? Burushi?
Buruji.
Buruji. Eh? To mu je gaba, in ba gane ba sai mu kai tsallake, mu san me buruji ba.
Yake wanda ke ba da labarin rayuwar mutum kuma yaya ingancinsa yake?
To buruji kenan.
Buruji. Wasalam, ka huta lafiya. Ɗalibinka Mu'azzam Muhammad.
Wanda mani ya fito a mazi ya fito masa a dangane da tunani ko wasa, wannan azuminsa ya karye, zai rama guda ɗaya. Haɓo baya karye azumi, majina ba ta karye azumi, sai dai idan har ta fito har baki kamar ka haɗe, to a sannan ta zama abinci, kamar ka haɗe, to a sannan za ta karya maka wato azumi, lalle za ka rama wannan azumi. Kuma sajjada ba'adi akan yi tahiya, amma ƙabali ba sai ka yi tahiya ba.
Idan ya kasance sajada kabari ta kama amma sai kai ba dai ko ba ta kama sai kai kabari, duk wannan duk ba komai. Sannan kuma fitsari a tsaye ya halatta in dai ya kasance ba zai ɓata tufanka ko kuma ya wato ya tattaɓa ainihin wato jikinka ba. A lura da gurin fitsarin tukuna. Idan guri ne wanda ya kasance mai tsandauri, to kaga ka yi a tsugune shi ne yafi. Amma yanzu guri ne hakan nan wanda yake mai rairayi ne, to ko da ka yi a tsaye wannan ba zai iya bata jikinka ba. Kuma ka lura kila ko akwai iska, idan akwai iska kar ka yi a tsaye. A kulhan dai an ce fitsari a tsaye ba shi da wani laifi sosai, sai dai kawai yanzu galibi an ga cewa waɗanda ba musulmi sun fi wannan al'adar fitsari a tsaye. Kila ko da halat ɗin ne, in ka ga misali kan malamin unguwarku ko wani limami yana fitsari a tsaye, sai ka za ka ga abu da dan me, saboda ba a saba ba ko? Saboda akwai wani hadisi na wani mutum da ya zo ya kwarara fitsari a tsaye, ko kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da aka saukar da Qur'ani bai ƙara yin fitsari a tsaye ba. To wallahu alam. To sai ko menene buruj? In dai abu ta hanyar taurari ne a gano gaibi, wannan abu haramun ne. Amma amfani da taurari akwai a ta taurari akwai hanyoyin da za a yi amfani da su na halas. Wa alamat wa bin najm hum yahtadun. Allah ce akwai alamomi da wa bin najm da kuma taurari hum yahtadun, suna shiriwa da su. To in a irin wannan shiriwa ta abubuwan da Allah ya kayyade a nemi shiriwa da su da taurari, in ka bi wannan na halas to wannan ba komai. Da malamai sun yi bayani kamar yanzu za mu zo a nan za mu samu aljawar kunnas. Aljawar kunnas ɗin nan wa'in taurari ne guda bakwai. Za ka duba za ga inda su malamai sun yarda da su, har ma sun kawo cewa tauraro kaza na rana kaza ne, tauraro kaza na rana kaza ne, har ma sun ce a lokaci kaza za ka yi aiki iri kaza a wannan lokacin saboda samun biyan buƙata. Duk sun sa a cikin littattafansu. To ina jin irin wancan ɓangaren wannan ba laifi, amma ɓangaren za ka ce za ka bi ta hanyar taurari akan cewa ka gano gaibi, to wannan haramun ne. Na'am, sai me? Eh? To bismillah, ina fata za.
Tambaya an ba da matarsa, wallahi wallahi sai ya bata 250, idan bai bata ba ba za ta yi ba. Saboda ta ce dan Allah dan Annabi malam ka taimaka wato ka wayar mata da kai.
To ai wannan shine wato akwai almagariba, malamai na magarib sun haramta wannan, sun ce shabihun bi zina, shine wato hallin sarawi, wato lada na hallin sarawi. Karuwa ita ce take wannan. To bai kamata a wato matan sunna su yi kama da abin da karuwai suke yi ba. Kuma wannan ya zama kamar matsantawa ne, tilastawa miji ne kan irin wannan. Akwai ya kamata mata su gane wannan. Irin wannan babu shakka yana iya zama haramun ta kama da yadda mazinata suke, haramun ta hanyar matsantawa wato shi mijin. To shi ne amsa da zama. Na'am.
Allah gafarta malam. Shi ne ke ga malam dan Allah dan Annabi a yadda Allah ya taimake ka taimaka masa, wallahi shi dai matarsa ne, amma duk sa'in da ije ɗayar a yake gagar, amma idan ije wajen ɗayar daga kwata-kwata baya ƙaunarta, ya dinga zagin ta. Wato shi ne ta ce dan Allah ya sake ta, to ko saboda darajar iyayenta ba zai iya in shigar ta ba. Wai yaya wannan aure za su yi? Saboda ka dan Allah malam ya taimaka ya faɗa masa gaskiya.
To ai an gane dai tambayar. Wayannan irin ala duk sanda namiji ya kasance yake da mata biyu, a wajen ɗaya lafiyarsa kalau, a wajen ɗaya ba lafiyarsa kalau ba, to wannan alamu ne na sammu.
Shine kawai sammun ne na hana saduwa. Wannan akwai ƙasar musamman mun yi shi wanda duk mun yi bayanan irin waɗannan abubuwa ɗin yana nan. Don haka saboda haka zai iya abin nan, amma kuma tambaya ɗin ya kasance ta riƙa a riƙa sassaye abubuwa na na'am. Na'am.
To ai su suka ban amana.
Ba sai ka kira sunaye dalla dalla ba saboda ba lokacin ne ai.
To ana gafarta mana, ina da tambaya. Saboda haka tambaya ta wani ne yake da ubangida, ubangidansu kuma yardajje ne ya yarda da shi, ya amince masa, amma Allah duk lokacin da ya haɗa su tafiya unguwa da matarsa, sai matar ta matsanta masa sun je unguwar gida in su yi aikin banza. Wai yaya matsayinsa yake shari'ar in musulunci ta zo akan ya faɗa mata cewa shi ba zai sake ba, wai ta ce idan ba zai amfani da ita ba za su ja masa sharrin za a ɗaure shi. Saboda ka ƙungiyar
To ai wannan a kan ya biye mata ɗin gara ya haƙura, insha Allah duk sharrin da za ta yi masa ai Allah zai kubatar da shi insha Allah. Saboda haka haramun ne, ya kamata mutane su riƙa taka tsantsan da direbobi. Alal misali, direba daidai yake da kowane irin mutum da yake akan titi, wato ajanabi ne. A duk sanda namiji da mace su biyu suka haɗu, duk tsoron Allahnsu, duk taƙawarsu, to na ukunsu shaiɗan ne. To saboda kaga wannan ɗinnan shine ya kamata wato mutane su riƙa ƙoƙari irin yadda za su yi su raba, wato su daina haɗa irin wannan ɗin. Lallai ya kasance in mace za ta tafi unguwa da direba to akwai muharrami kuma a tare da ita. Ka gani ko? To wannan shine. In ba haka ba kuwa to irin wannan shine zai afku. Shi ko wannan wajibi ne lallai ya ki. Don ku saboda ba tilastawa ce irin wacce tilasta ko za a kashe ka ko za a yi wani abu ba. Iyakaci kawai a ce ko za a kore shi daga aiki kawai. In an kore shi kenan Allah zai ba shi wani. In dai saboda tsoron Allah ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To wannan shine abin da za mu faɗa. Shi kuma wancan kawai na farko ko da ke an gaba. To akwai kwai uku wanda zai amfani da shi wanda malamai suka yi bayani, mun taɓa bayani a nan. Duk wanda ya kasance matarsa yakan samu a nan lafiya kalau, a nan ba lafiya ba, a samu kwai uku ɗin nan, a ci ɗaya, ita ci ɗaya, kuma a tsaga ɗaya, ita ta ci rabi, shi ma a ci rabi, kamar irin yadda ya zo a cikin littafai. Kuma mun yi bayani, akwai ayoyi suna nan da suke a cikin suratul Zariyati, su ne ake rubuta guda uku suna nan a jere. Insha Allah idan yana nan kafin ya tayi za a bashi ita insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.